Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a masu bibiyan wannan tasha tamu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Farka, wanda ke farkar da 'yan arewa akan abubuwan da duniyarmu a yau take ciki. Ya a yau mun zo muku da wani babban bako da muke bukatan ku saurare shi, saboda ya zo da manya-manyan saƙonni da dai farkar da 'yan arewa su tashi daga baccin da suke. Ku biyo mu ku ga waye.
Sardauna TV, faɗakarwa, nishaɗin al'umma, ba haufi.
Assalamu alaikum, ranka shi da mu so mu san sunanka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana dai Ibrahim Murtala Muhammad ne.
Okay. Kuma kamar yadda kake jagorantar 3MTT, to muna so mu san menene 3MTT, kuma me ake nufi da jagorancin 3MTT?
Ok, 3MTT dai wani shiri ne na gwamnatin tarayya na Nigeria. Suna ƙoƙarin su ba da horo ma mutum miliyan 3 akan abubuwan da suka shafi kimiyya da fasaha na wannan zamanin. So abubuwan da suka shafi ƙera applications ɗin wayoyi, a ƙera network ɗin waya da sauran abubuwa da yanda mutum zai da yanda da kare kai kuma da kare kamfanoni da organizations daga wayanda ake ce maybe hackers ko kuma Yahoo boys, wayanda ya kawai suke neman su yi kutse cikin wajen irin wannan guraren.
Kamar 'yan ta'adda ko masu aikata munanan ayyuka.
Yawwa, eh, haka ne.
Yawwa, to dan kuma a yanzu haka muna jihar Bauchi. Canji kake ganin dai kawo wannan 3MTT a jihar Bauchi, kuma musamman ma ga matasan, me kake ganin dai canja in aka suka shiga wannan 3MTT?
To shi dai ma da farko tukunna, ɓangare na kimiyya da fasaha gaba ɗaya abu ne mai ci yanzu a duniya. Akwai ƙasashen da iya abin da suka riƙe kenan kuma yake ba su kuɗi na shiga wanda zai ishe su su yi duk abin da suke so su yi. A Nigeriyance kuma, ko in ce a Bauchance, idan da matasa za su riƙe irin waɗannan manhajojin, musamman 3MTT, su samu wannan horon, zai ba su daman don su shiga wannan ɓangare na duniya yanzu. Zai ba su daman su shiga kuma su ma su a dama da su. To ɗaya daga cikin amfanoninsa, na san yanzu kowa yana neman kuɗi. To gaskiya wannan ɓangaren yana ɗaya daga cikin guraren da ake biya sosai, saboda yanzu ana kamar ana auna shi tare da ɓangaren mai, tonon mai yanzu. So kusan kalan kuɗin da masu mai suke samu shine kuɗin da waɗannan suke samu. So akwai wannan. Sai kuma a jiha kuma gaba ɗaya, idan kuɗaɗen shigowa na mutane yana yawa, za ka ga walwala da yawa a cikin mutane, kuma ita karan kanta gwamnati za ta samu ƙarin kuɗin shiga wanda za ta yi abubuwa da yawa da shi. So amfaninsa kenan.
To an yaye cohort 1, an yaye cohort 2. So daga yanzu kuma ana kan cohort 3 ba? To yanzu akwai wani ci gaba da zaka ce an samu a jihar Bauchi sakamakon 3MTT?
Gaskiya zan iya cewa jihar Bauchi gaskiya yanzu ta fara a garin ma gaba ɗaya tukunna, an idanun mutane ya fara buɗe, ya fara wayewa da irin waɗannan abubuwan. A da idan da akwai lokacin da nake magana da wasu, kamar waɗanda suka shigar da ni wannan harka, idan muna magana da za su ce maka lokacin baya, lokacin su sai sun ta bin mutane suna so su koya musu waɗannan da sauransu. Amma yanzu gaskiya mutane da kansu suna ƙoƙarin koyon wannan abun. Gaskiya ina ji a jikina idan da matasan Bauchi za su tashi su tsaya a kan kafansu don su koyi irin waɗannan abubuwan, nan da shekara 5 zuwa 10 gaskiya za mu samu mutane da yawa waɗanda suke waɗannan ɓangarorin, kuma gaskiya za a samu ci gaba sosai a garin gaba ɗaya. Akwai ƙungiyoyi da yawa da suke irin waɗannan abubuwan, amma gaskiya babu wanda ya taɓa gwada koyar da mutane miliyan 3 a lokaci ɗaya.
A Bauchi kaɗai mutum dubu wani abu ne a garin nan, so babu wanda ya taɓa yin wannan. To kuma tunda abu an ce da gwamnatin tarayya a ciki, dole akwai kuma wayansu ƙarin abubuwa da suke zuwa tare da shi.
A yanzu haka, duk da dai ni dan iya cewa na san yadda ake a shiga, to amma akwai masu sauraro da yawa wanda ba su san ya mutum da ya shiga cikin 3MTT ba. Ya mutum da ya shiga?
Shiga 3MTT shi fi komai sauki. Kawai za ka buɗe browser ka ne, ko Chrome ko ma me, ko Opera ko ma menene kake amfani da shi, za ka typing www.3mtt.nitda.gov.ng. Idan ka shiga wannan wajen, za su baka kawai, idan ka dan karanta, za ka je wajen da ake applying, za ka danna wannan. Idan ka je, za su tambaye ka za ka cika as mai ba da horo ne ko za ka cika a matsayin wanda za a bashi horo. So kai ka zaɓi a matsayin wanda za a bashi horo, that is fellow kenan. So idan ka cika wannan, akwai test ɗin da za ka yi. In kai wannan test ɗin ka ci, shikenan, ba matsala, ka shiga 3MTT. Yanzu haka abin yake yanzu.
Ok, to a cikin kwasa-kwasansu akwai kamar su data science, data analytics, visualization, cyber security, machine learning, AI da sauransu, robotics da sauransu da yawa. So amma kai kana ganin a shawarinka, ta wani bangare kake ganin 'yan Bauchi ya kamata su fi mai da hankali?
So kowa dai gaskiya da ta bangaren da ya fi karfi. Wani ya fi gane lissafi, wani kuma ya fi gane zane, wani kuma duk waɗannan ba iya su yi ba, amma ya iya hulɗa da mutane. So idan ka fi ƙarfi ta wajen maths da abubuwan da yake buƙatan ka yi lissafi ko ka yi amfani da kwakwalwanka sosai, so za ka iya shiga software development, su ne masu kera applications ɗin wayoyi da na kwamfuta. Za ka iya shiga cloud computing, su kuwa waɗannan su ne masu haɗa network na gurare haka. Za ka iya ka shiga cyber security, su ne masu tsaro waɗanda suke tara 'yan ta'adda waɗanda za su yi maka abubuwa a online haka. Kuma za ka iya shiga AI and machine learning da kuma data science, suna abubuwan da suka shafi robotics. Idan kuma ka fi iya zane ne, za ka iya shiga animation, su ne masu abubuwan da irin ya shafi cartoon haka. Za ka iya shiga data analysis, su ne masu ɗaukan bayanai, yawwa, su saka shi yadda mutane za su iya ganewa.
bayanai da
So idan kuma ka fi gane da ka iya ɗaukan kuma product design ko kuma UI UX, su ne masu zana application ɗin da mutane suke amfani da shi. Idan kuma ka fi gane, ka fi hulɗanka da mutane ya fi kyau wannan, to kawai ka je product management, su ne masu coordinating kowa, a'a, wannan ga abin da ya kamata ya yi, wannan ga bai kamata ya yi wannan ba, za a yi wannan a daidai lokaci kaza. So amfanin su kenan. To aka yi zaɓen wannan.
Baran ɗan mai da kai baya, ka yi magana kan cewa 3MTT program ne na gwamnati, amma akwai haɗin gwiwa na tsakanin ka da wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu ko wani abu wanda suke tabbatar da ingancin 3MTT?
To gaskiya idan ka duba 3MTT, gaskiya ba wai abu ne wanda gwamnatin tarayya ne ta kaɗai ta riƙe take yin abin da ta ga dama da shi ba. Da farko ma tukunna, wajen ba da training akwai waɗanda muke ce ma ALC, that is Applied Learning Clusters. Su ne organization ɗin da su suke ba da training ɗin wanda mutum zai je ya je a masa training. A Bauchi muna da kusan guda biyar, su ATBU, su ZTech, duk suna cikin su. To wannan su ma haɗin gwiwa ne. Da akwai waɗanda aka haɗa gwiwa da su waɗanda suke ba da wayansu ɓangare na program ɗin, irin a misali abubuwan da za a koyar wa mutane da dai sauransu. To ta wajejen kuɗi kuma akwai IHS, sun ba da 1 billion ba program ɗin. Kwanan nan ma Airtel, ina ga ko sati 2 bai kai ba, Airtel suka ba da 1 billion naira su ma program ɗin. Kuma akwai irin su MTN, su ma waɗanda su ma suna ba da nasu gudumawan, kaman data haka, kaman data da MTN sun ba da 3MTT data sosai, so don masu koya su samu su yi amfani da shi, su koyi abubuwan da ya kamata su koya.
Ok, to bayan karatu ne, bayan kuma karatu da a samu certificate?
Bayan certificate akwai possibility na ayyuka kamar yadda ka ambata da yawa, amma za mu iya samun misalan irin ayyukan da za a iya samu da kuma wasu misalan wasu benefit ɗin da za a iya samu bayan ayyukan a 3MTT?
Ok. To idan kana maganan abubuwan da suka shafi aiki ne, duk wanda ya gama 3MTT yanzu haka, da akwai portal haka wanda 3MTT suka buɗe, wanda duk kamfanin da suke so su ɗauki aiki da zo su ɗaura aikinsu a wajen. So yanzu a misali MTN da su iya zuwa ta ce tana neman software developer guda ɗaya ko guda biyu. So duk wanda ya gama 3MTT zai iya shiga wannan wajen ya je gani, ah, MTN tana neman software development, shikenan kawai sai ya cika. Idan ya cika kuma ya cika duk wani abubuwan da suke nema ko suke buƙata, za a ɗauke shi aiki. Muna da misalai irin waɗanda suka samu aiki ta hanyar 3MTT da yawa a garuruwa daban-daban, su Abuja, Akwa Ibom ne, Lagos, ta ko ta ina akwai waɗanda suka samu aiki ta hanyar 3MTT. So bayan aiki kuma da akwai gasa wanda 3MTT takan hosting. An yi ma 'yan cohort 1, an yi ma 'yan cohort 2. 'Yan cohort 2, 'yan cohort 1 an yi shi, 'yan cohort 1 complete kuɗin da aka bayar ma waɗanda suka ci na ɗaya, na biyu da na uku, an ba su miliyan 1. Yan cohort 2 ma su ma da aka yi nasu, su ma an ba su miliyan 1 complete, waɗanda suka ci gasa na ɗaya da na biyu da na uku kenan. Sai kuma bayan nan, kamar yadda na ce, MTN sun ba da data, so da ka yi gasa ko ka yi wani aiki a baka data. Mutane sun ci data sosai, wasu 10 gig, wasu 20 gig, har 100 gig da akwai waɗanda suka samu. Bayan nan kuma da akwai laptops, shi ma duk wata da akwai gasan da ake yi, mutane suna cin laptop da tablets. Sai kuma bayan nan da akwai kuma aiki, irin ɗan ƙaramin aiki haka, kamar a misali a ce data collection, mutum ya je ɗan ɗaya tattaro bayanan wani waje haka ya zo ya submitting, shi ma za a ba shi wannan, za a biya shi based on project ɗin da yake kai.
Ok, to kamar yanzu menene da mu iya cewa su ne kalubalen 3MTT a jihar Bauchi, da kuma wasu dabarbaru ake bi wajen magance wa'annan abun da ake ganin kamar su ne kalubalen 3MTT a Bauchi?
To, babban kalubalen 3MTT a Bauchi gaskiya zan iya cewa babban kalubalen 3MTT gaskiya zan iya ce maka guda biyu ne. So na ɗaya, mutane waɗansu ba su ma san menene program ɗin ba, ba su san menene ake ciki ba. Wasu idan su bai waye ba ne, wasu kuma suna fama da ɗan wani matsala ne na kamar maybe halak ko kuɗin acaɓa na zuwa ko kuma wani abu haka. So waɗannan abubuwa guda uku su suke jawo mutane suna fara program ba su gamawa, wasu ba su kuma ba su san darajanta ba. Ɗayan ɓangaren kuma shine haɗakanmu da sauran ƙungiyoyi da suke cikin garin nan da kuma gwamnati. Amma alhamdulillahi mun samu DG na BICT, Hayatuddin Baba Maji, mun same shi, mun yi magana da shi sosai akan abubuwa da yawa. Har wancan shekaran da ta wuce ma, gasan da muka yi na cohort 2, yawwa, ya zo ya ba da nashi contribution din. So gaskiya from daga side din sa da side din ministry shi da kuma gwamnati, muna motsawa gaba sosai. To daga side din kuma sauran kungiyoyi, shi ma gaskiya mun fara aiki sosai da waɗansu kungiyoyi kala-kala a cikin garin nan don a wayar da kan mutane, a kuma magance 'yan ƙananan matsalolin da suke ɗan fitowa ɗaya nan ɗaya a can. Kamar yadda na faɗa dai da shine wannan program ɗin babu wanda ya taɓa gwada shi a duniya ma gaba ɗaya, balle a Nigeria. So abu ne da yake buƙatan aiki da yawa, tunda abubuwa mutane da yawa ne suke ciki. So amma dai insha Allah dai muna tafiya a hankali a hankali, za mu kai ga gaci.
Ka yi magana akan yadda kake 3MTT take ƙoƙarin sauran masana'antu da sauran mutane su tallafa mata. So amma idan ka duba iyayen yara kamar a yanzu, ko su sun ɗauka kwamfuta iya computer science ne, in ma akwai wani abu bai wuce programming ba.
To, wani shawari da ka ba ma iyayen yara wajen yadda za su gudanar da 'ya'yansu har su gane cewa akwai wasu field da yawa wanda ba programming ba kuma a cikin kwamfuta yake?
Gaskiya wannan tambaya ne mai kyau sosai, saboda gaskiya yanzu iyayen yara ma tukunna, tun yara suna ƙanana, gaskiya kamata iyayen yara su san da cewa yanzu duniya ta fara wuce lokacin da mutum kawai tun yana ƙarami kawai zai tashi likitanci kawai ke so ya karanta, baban shi ya tilasta masa ya je ya karanta likitanci. Likitanci yana da kyau, har yanzu likitanci is very relevant, amma gaskiya akwai gurare daban-daban wanda yaro zai iya zuwa. Ɗaya kenan. Na biyu, da matasa da iyayen yara da su yaran kansu, gaskiya a Najeriyance yanzu dai kan mun riga da mun wuce lokacin, mun riga da mun wuce wajen da mutum zai je ya karanta abu a makaranta, ya graduating, sai ya samu aiki. Gaskiya na ga mun wuce wannan wajen, saboda yanzu haka mutanen da suke samun aiki, mutanen da suke NYSC duk shekara suna da yawa sosai, amma kuma 'yan kaɗan daga cikinsu ne suke samun aiki.
More than 2 million.
Yawa. So idan mutum ya koyi irin waɗannan abubuwan, zai iya shiga ba tare da ya karanta ba makaranta ba. Akwai wanda na sani digiri yake da shi a animal production ne ko wani abin da ya shafi agric, amma yanzu haka software developer ne sosai sosai, kuma yana dan abubuwan da suka shafi artificial intelligence ma. So irin waɗannan abubuwan, gaskiya iyayen yara ya kamata su tsaya su taya 'ya'yansu, musamman idan yaro ya gwada yana son abubuwan da ya shafi kwamfuta, su dage su taya shi, su taimake shi akan irin waɗannan abubuwan. Da yawa daga cikin manya-manyan abubuwan da muke gadara da shi yanzu, yara ne suka yi shi. Idan ka duba Facebook da yanzu kowa yake gadara yana amfani da Facebook, lokacin da wanda ya kirkiri Facebook, lokacin da Mark Zuckerberg ya creating Facebook, yaro ne, ba wani shekaru ne da shi ba, yana ma university ne ya fara yin Facebook.
Mark Zuckerberg.
Da Facebook ta fara zamowa wani abu, ya haka ya haƙura ma da makarantar, ya bar makarantar ma gaba ɗaya, sai daga baya ne zo ya yi ta. Bayan nan akwai abubuwa, akwai misalai da yawa da akwai waɗanda ma za ka samu tun suna yara kawai suna wasa da kwamfuta, suna wasa da kwamfuta, kafin su je wani shekara 20 sun riga sun zama abin da suka zamo. Sai ga yaro yana ɗan ƙarami ya riga ya san abubuwa da yawa akan irin waɗannan harkan, yana aiki da gurare da yawa, yana samun kuɗinsa da dai sauransu. So gaskiya shawaran da zan bayar ma iyaye shine, wannan ɓangare na kimiyya da fasaha ba abu ne da ya zo sabo ba, amma dai abu ne da yanzu yake ci. Kuma gaskiya ya kamata su tsaya kuma su taimaki 'ya'yansu don ganin cewa 'ya'yansu sun koyi waɗannan abubuwan don su ma su amfani kansu.
Okay, ta. Yanzu a ƙarshe, wani saƙo kake da shi, dunƙulallen saƙo na gaba ɗaya ko ma kowa da kowa ma?
To, saƙon da nake da shi ma kowa da kowa, ni matashi ne, zan fara da matasa, shine gaskiya ya kamata matasa su tashi su buɗe ido yanzu, su san yadda duniya ma take aiki tukunna gaba ɗaya. Akwai dama kala-kala, damammaki kala-kala waɗanda suke yankowa, waɗanda suke zuwa, amma kuma matasan mu duk ba su sani ba. Idan na fara irgowa yanzu, za mu jima a nan ba mu gama ba gaskiya. Da akwai waɗanda ma na san su directly, akwai waɗanda na san waɗanda suka amfana da irin waɗannan damammakin. So gaskiya matasa ya kamata su buɗe idon su, su san da cewa akwai dama daban-daban waɗanda suke nan a duniya, kuma su ma za su iya cin moriyar waɗannan damammakin, ba lallai sai ka san wani ba. Ga waɗanda suka ɗan manyanta, su ma wannan lokaci ne gaskiya da su ma ya kamata su ɗan koyi yadda ake amfani da abubuwan nan. Yanzu haka da ka samu wani ba zai iya typing maka letter, email ma bayi da shi ma, ko balle abin nan. Wani ma, ko da yake harkan kuɗi kowa ya riga da ya da zan ce wani ma bai iya transfer ba, amma dai gaskiya akwai Yawa, akwai abin da ake ce ma digital literacy, shine yanda mutum zai iya yi amfani da irin abubuwan zamani yanzu.
Wanda ba su iya ba da yawa. Ya tafi daidai da zamani.
Ya tafi daidai da zamani, exactly. So gaskiya da yara da manya har da tsofi, kowa gaskiya kamata ya je nemi wannan ilimin.
Saboda gaskiya yayin da mutum zai iya ya tsira kenan a wannan zamanin. Muna ganin mutane da yawa wanda mutum zai zo ya ce ai shi kanin matan shugaban kasa ne, ya zo zai baka 50,000 ka cika fom. Daga ka cika fom shikenan, kafin ka ce me wannan, an tafi da kuɗinka. Ko kuma wani ya kira ka ya ce maka ai da baka 50,000 yanzu akwai wani kuɗin da aka turo, ka tura mashi kuɗin, mutum ya tafi maka da kuɗi ko ya tafi maka da account. Irin waɗannan abubuwan, idan mutum ya saba ya iya, yana da digital literacy, gaskiya irin waɗannan abubuwan za su yi matuƙar wahala yawwa dan ya gane wannan. Kuma akwai amfanonuka da yawa gaskiya ga digital literacy da irin waɗannan abubuwan. So gaskiya shawaran da zan ba mu kowa kenan a dunkule, kowa ya je ya nemi digital literacy, kuma especially matasa su buɗe idonsu, su tashi, su san yadda duniya ma yake aiki yanzu tukun, sai su iya su cuɗanya kuma a goga da su a harkokin da suke tafiya yanzu a duniya.
Shikenan, muna godiya.
Yawwa, na gode sosai, na gode sosai sosai.
The Sardauna TV.